Ya lafiyar kura? Dama can 'yan Najeriya suna kukan cewa suna cikin matsi. Sai kuma gashi a ƙarshen makon jiya an sanar da cewa tattalin arzikin ƙasar ya shiga cikin matsi, wato abin da a harshen Turanci ake cewa recession. Yawancin mutane suna gane irin wannan matsalar ta tattalin arziki ne idan suka je siyayya a kasuwa. Ina nufin yadda kayayyaki ba sa taɓuwa, kusan komai ya tashi. Mecece mafita? Masana dai sun fara ba jama'a masu ƙaramin ƙarfi da kuma talakawa shawarwari. Sun ce a rage kashe kuɗi, a riƙa kashe kuɗin ne kawai kan abin da ya zama dole. Shawara ta biyu ita ce, mutum ya lalubo hanyoyin da zai riƙa samun ƙarin kuɗin shiga. Misali, idan kai ma'aikacin gwamnati ne, za ka iya duba wata sana'a da za ka iya yi bayan ka tashi daga wurin aiki. Idan mai gida ya je kasuwa, ya tarar farashin abinci ya ƙaru, ko da kaɗan ne, to ya sanar da uwar gida domin ita ma ta san halin da ake ciki. Wannan zai taimaka wajen tsimin abin da ake da shi da kuma kyautata tattalin arzikin iyali. A dakatar da ɗinka sabuwar sutura na ɗan wani lokaci sai idan ya zama dole. Haka zalika, idan mai gida yana tunanin ƙara aure, don Allah ya sanya waƙafi kafin al'amura su daidaita. Ke kuma uwar gida, ki yi haƙuri da anko da wasu hidindimun da ba su zama dole ba. Ga samari da 'yan mata masu ƙaramin ƙarfi, me zai hana ba za ku haƙura da canje-canjen waya ba na ɗan wani lokaci? Na san wani zai ce ina ta maganar abin da talaka zai yi, ita kuma gwamnatin fa. To da farko ya kamata gwamnati ta fito da kuɗi wanda za ta tura cikin tattalin arzikin ƙasar. Hakan zai bunƙasa buƙatu da siyayya da harkokin cinikayya, wanda wannan cinikayyar da siyayya su ne za su tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar. Sannan gwamnati ta tattauna da bankuna don su rage kuɗin ruwa. Idan aka samar da bashi mai sauƙi, hakan zai samar da kuɗaɗe masu yawa, musamman ga ƙananan masana'antu. Ku me kuke ganin ya kamata a yi don a fitar da tattalin arzikin Najeriya daga cikin matsi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.